To jama'a, barka da sake saduwa da ku a ɗakin watsa shirye-shirye na BBC ga takaitattun labaran duniyar. Yayin da rage ƙasa da mako 2 shugaba Trump ya sauka daga mulkin Amurka, za mu duba tasirin abin da ya faru a Majalisar Dattawan ƙasar a tarihin da zai bari. Muna ɗauke da rahoto na musamman daga sashen kula na musamman asibitin da ya fi kowanne cikowa a nan London da kuma annobar corona ke neman kassarawa. Shugaba Donald Trump ya ce ba zai halarci bikin rantsuwar kama aikin zababben shugaban Amurka Joe Biden ba nan da makonni 2 masu zuwa. Zai kafa tarihin zama shugaban Amurka na farko da ba zai halarci bikin ba a cikin sama da shekaru 150. Mr. Trump ɗin da ya faɗa haka ne sa'o'i kaɗan bayan sanarwar yin alkawarin miƙa mulki cikin lumana. A wani abu kuma mai kama da wasan kwaikwayo, ya nuna rashin jin daɗin sa kan abin da 'yan daba suka yi a cikin Majalisar Dattawan ƙasar a ranar Laraba. To yayin da kwanakin Mr. Trump ɗin ke gabatowa da kuma batun yiwuwar tsige shi, wakilinmu na arewacin Amurka Nick Bryant ya duba mana tasirin farwa majalisar da magoya bayansa suka yi a tarihin da zai bari a makomar siyasar Amurkar, wato a nan gaba kenan. Ga kuma Ahmad Abba Abdullahi da fassarar rahotonsa.
So help me God. So help me God. Congratulations, Mr. President.
Tun lokacin da Donald Trump ya rantsuwar kama aiki, ta fito fili cewa zai sauya aikin shugaban ƙasa fiye da yadda aikin zai sauya shi.
This American carnage
Wannan kisan gillan ya ƙare a nan, kuma ya ƙare yanzun nan.
right now.
Sai dai miliyoyin jama'a sun zaɓe shi ne a matsayin shugaba, musamman saboda baya jin nauyin faɗin albarkacin bakinsa. Suna jin daɗin yadda ya kafa ƙahon zuƙa akan mahukuntan Washington, suna kuma goyon bayan yadda ba ruwansa da kawaici. Kafin zaɓen da aka gudanar ma ya fito ƙarara ya nuna cewa a shirye yake ya yi fatali da yarjejeniyoyin dimokuraɗiyya, ya ƙi ya sha alwashin miƙa mulki cikin lumana.
Za mu jira mu ga abin da zai faru. Kun san cewa na sha kokawa sosai da batun jefa ƙuri'a, tsari ne mara kan gado.
To sai da duk da haka, Amurkawa miliyan 74 ne suka kaɗa masa ƙuri'a, shine adadi na biyu mafi yawa a tarihin Amurkar, ya lashe kusan kashi 47 cikin 100. A bukukuwa irin wannan na ranar 4 ga watan Yuli a wurin tunawa da Lincoln, masu sukar shugabancinsa sun ga alamu na mulkin kama karya. An ga wani tambarin soja da aka zana a fata da ke fifita Amurka. A faɗin duniya kuma mutane da yawa sun ɗauke da ya koma gida daga asibiti bayan ya murmure daga corona kamar dai wani wasan kwaikwayo. Wasun kuma sun riƙa muzanta shi, suna ɗaukar sa a matsayin Mussolini na Amurka. Amma magoya bayansu da yawa ba su yarda da haka ba, sun ɗauke shi a matsayin mutum mai tsayin daka wanda shi ma kamar su manyan jami'ai ke masa kallon raini.
The whole number of electors appointed to vote for President of the United States.
Ranar Laraba a majalisar dokoki da ke Capitol Hill, daga cikin 'yan gani kasheninsa sun riƙa juya masa baya.
I hate it to end this way.
Ko kaɗan ban so abin ya kai ga haka ba, a ganina shugaba ne da ya yi tasiri sosai. Amma a yau abin da kawai zan ce shi ne, na dawo daga rakiyarsa, tura ta kai bango.
To sai dai kusan rabin 'yan majalisar dokoki 'yan Republican ne suka jefa ƙuri'ar neman a soke nasarar da Joe Biden ya yi, duk da cewa sun gane wa idanunsu abin da ya kama da bore a harabar majalisar. A kullum 'yan Republican na alfahari da cewa su ne jam'iyyar Abraham Lincoln, amma a shekaru hudun da suka wuce sun koma jam'iyyar Donald Trump. Magoya bayansa da yawa kamar dai suna bauta masa ne, don haka a halin da ake ciki ba za a iya cewa mamayar majalisar dokokin ta kawo ƙarshen Trump da aƙidarsa ba.
To jama'a daga sassa daban-daban na duniya na ci gaba da tsokaci kan hatsaniyar da magoya bayan Mr. Trump ɗin suka yi a Majalisar Dattawan Amurkar. Kuma abokin aikinmu Khalifa Shehu Dokaji ya jiyo mana ra'ayoyin wasu mazauna Kano, ga kuma abin da suke cewa.
To gaskiya abin da haka yake nuna min shine America ta daina tura wa ƙasashe observers in za a yi zaɓe, saboda observation ɗin ya fi yawa a gare su, tunda kana kallo me bambancin abin da ya faru a lokacin da Aminu Waziri Tambuwal yake speaker a Najeriya, da aka rufe musu ƙofa lokacin Goodluck Jonathan suka ninka haura ta katanga, da abin da ya faru 'yan daba sun shiga Capitol ɗin nan sun haura, sanatocin America fa suna ɓuya a ƙarƙashin desk saboda ba tsaro, 'yan sanda sun kasa controlling gurin a America. Kuma Trump maimakon ya yi magana mai daɗi.
A Twitter yake cewa yana godiya ga wannan abin da suka yi, maimakon ya fito ya ce a'a, su daina.
Wannan abu da ya faru a cikin ƙasar Amerika, mu dai babu abin da za mu ce, wannan abun kunya ne kuma koma baya ne a gare su, wanda su ne wasu ƙasashen ma za su irin wannan abin su fito su yi Allah wadai da su, wanda kowa a duniya zai ce zai yi koyi da ƙasarsu gurin zaɓe, gurin ci gaba. Muna ba su shawara, bai kamata ma har wata ƙasar za su ga su mata irin wannan su ma su ce za su samu su baki ba.
Mu gaskiya abin ya mamaki, tana tunƙahon cewa ita wata ce duniya, tana yin abubuwa tana sa baki. Wannan ya nuna cewa kwata-kwata su ma harkar ta siyasa demokuraɗiyyar ta lalace. Ya kamata su wa kansu alamar shari'a domin su shiga harkokin jama'a na duniya gabaki ɗaya.
To bari mu duba wasu labaran duniyar. An kafa dokar ta ɓaci a birnin Tokyo na Japan da wasu yankuna uku da ke kewaye domin daƙile karuwar masu cutar corona. Dokar kulle ta tsawon wata guda da aka sanya dai za ta haramta wa mashaya da kuma gidajen sai da abinci buɗewa. Gwamnati kuma na son shawo kan matsalar ne kafin a fara wasannin Olympics wanda cutar corona ta sa aka kulle su. Dokar kullen kuma za ta shafi kashi 30 ne cikin al'ummar ƙasar. A Indonesia an sako mutumin da ake zargi da kitsa kai harin bam a Bali a shekarar 2002. Ana yi wa fitaccen malamin addinin Musulunci Abubakar Bashir da nufin da wato jagoran ƙungiyar Alka'ida da ake zargi da kai harin da ya hallaka mutum 202, yawanci 'yan wawan buɗe ido ne daga Australia. Prime Minister Scott Morrison ya bayyana sakin shi daga gidan kaso ɗin da abin tada hankali. A yanzu adadin waɗanda ke fama da cutar corona da ake kula da su a asibitoci a nan Birtaniya sun haura 30,000, inda birnin London ya fi kowanne jin jiki. An baiwa BBC damar shiga asibitin UCL da ke nan London, inda masu matsananciyar jinya suka rubanya har sau uku. Ga Sani Ma'azu da ƙarin bayani, sai dai kuma muna gargaɗin ku wannan rahoto ka iya ɗaga muku hankali.
Sashen matsananciyar jinya na cikin yanayin da bai taɓa fuskanta ba.
Bayan Kirsimeti cutar ta kama ni. A cikin gajeren lokacin da na kashe a asibiti, 'yan mutanen da na gani sun mutu.
Daga karuwar majinyata sakamakon cutar corona. Har zuwa yaushe za ku ci gaba da haka?
A yadda ake tafiya, ina jin muna da kusan mako.
Ma'aikata na fargabar sarewa.
Ma'aikatan jinya sun gaji. Gajiyar jiki da ƙwaƙwalwa ta yi yawa matuƙa.
Gajiyar ta gawurta.
Damuwata ta kai ko'ina. Ina cike da fargaba, da ɓacin rai da kuma razana.
Ya kamata nan ya kasance wani wurin tiyata, to amma ba a tiyata a nan. Maimakon haka an mayar da shi wani sashen matsananciyar jinya, sannan sashen yara a halin yanzu ya kasance na manyan mutane marasa lafiya. A kowace rana ana mayar da ƙarin ɗakunan kwanciyar majinyata zuwa sassan matsananciyar jinya don shirya wa karɓar majinyata masu ɗimbin yawa. To amma manyan jami'ai sun damu.
Muna da tsarin cewa za mu iya faɗaɗawa zuwa wani makon a wannan yanayin da ake ciki. To amma bayan nan muna matuƙar ganin lamarin ya ragu, ko kuma kulawar da muke bayarwa za ta ragu. Za mu kasance da ƙarancin ma'aikata da ba za su iya kula da majiyatan da ke cikin matsanancin hali ba.
Cutar corona ta sa wannan hunturun ya kasance ba kamar sa. Shekarar Atilla 67 a lokacin hutu, cutar corona ta game iyalansa.
Abin ya yi muni matuƙa. Na kasa numfashi. Ta kai ni ƙasa, ban zaci zan tashi ba. Kana neman iskar shaƙa. Kamar dai babu iska. Abin tsoro ne ƙwarai da gaske.
Akwai mata uku masu juna biyu a sashen kula da matsananciyar jinya. A cikin makonni 5 ake sa ran Rachel za ta haihu. Duka ita da jaririn nata na samun sauƙi.
Ba sa yin abin da zai cuci jaririn. Suna kulawa da jariri na yadda ya dace, suna kuma zuwa su duba shi. Jaririn na jin daɗi. Suna kula da mutane biyu a lokaci ɗaya, suna kuma ceton rayuka.
Bukatu kan ma'aikata ba su misaltuwa.
A halin yanzu ba sabon abu ba ne. Idan na shigo aiki, in na zagaya ɓangaren sai in tarar da ma'aikatan jinya na kuka. Gajiyar na shafar jiki da ƙwaƙwalwa sosai. Na damu matuƙa da ganin cewa za mu galabaitar da ma'aikatan jinya da yawa da ma likitoci.
Za su iya zama ƙalubale mafi girma da hukumar lafiya ta ƙasa ta fuskanta a cikin tarihinta. Kuma ma'aikata ne za su fi shan ukuba.
To ƙarshen shirin kenan, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama daga nan London.